A Nijar ɗin wato shawo kan wannan matsala. Ko da ke har yanzu ana ci gaba da samun layuka na ababen hawa a gidajen sai da man. Wasu bayanai na cewa matsalar ta kusa kawo ƙarshe bayan da babbar wato matatar man fetur a Nijar ta Soraz ta samar da ƙarin mai a yayin da aka a share guda Nijar ɗin ta yi odar ƙarin man daga makociya Najeriya. Wakilin mai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Irin ta taɓurzar da yau kusan kwanaki 10 kenan da masu ababen hawa ke yi a wajen neman mai a gaban gidajen mai na birane da ƙauyuka a ƙasar ta Nijar. To sai dai gamsa dukkan alamu wannan matsala ta kusan kawo ƙarshe baya da makwabciyar ƙasar ta Nijar cewa da Najeriya ta dage wajen taimakawa ƙasar a cikin wannan kokowa. Wasu majiyoyi masu ƙarfi sun tabbatar wa DW da cewa ƙasashen guda biyu na Nijar da Najeriya sun samu cimma wannan matsaya ne a sakamakon wata ziyara da babban daraktan kamfanin dillancin mai na ƙasa na Sonidep ya kai a Najeriya, inda ya gana da hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki a harkar mai a ƙasar ta Najeriya, waɗanda suka tabbatar masa da za su taimaka wa Nijar ɗin shawo kan wannan matsala cikin gaggawa. Wata majiyar ta daban ta tabbatarwa da DW da cewa mahukuntan Najeriya sun ba da izinin shigo da tankokin mai sama da 300 a matakin farko a cikin ƙasar ta Nijar, inda tuni matsalar ma ta fara ragewa, kamar da yadda Malam Usman mai lakabin Kojo, shugaban wani gidan mai na birnin Yamai, ya bayyana mini.
Lalle mun samu matsalar ƙarancin mai, kuma yanzu abin ya fara warwarewa. Tunda gidajen mai suna nan ga samun mai. Muna samun mai na shigo mu daga Najeriya da nan a ƙasar tamu Niger. Ni yanzu nan zancen da nake ma, tsakanin shekaran jiya zuwa yau na sauke litir 10,000. To kaga ko kenan can inda da kyar za ka samun 2,000, yanzu cikin kwana 2 ka sauke 10,000 da sauƙi.
Najeriya da Nijar na cikin zaman doya da manja ne dai tun bayan juyin mulki, sai dai wannan bai hana ba a yau waɗannan ƙasashe guda biyu 'yan uwan juna su yi tarayya wajen neman shawo kan wannan matsala ta ƙarancin man fetur a ƙasar Nijar. Lamarin da Malam Sule Umar ya ce babban darasi ne ga ƙasashen guda biyu.
Kaga cikin wannan matsala ta mai da muka samu, cikin ikon Allah, cikin gaggawa an je an samo mai, wato Najeriya wadda makwabciya ce, gashi nan kusa, ba sai an je an ƙetare teku ba an wahala. Wato alamomi ne wanda ke nuna cewa da waɗannan ƙasashe ƙasashe ne da Allah ya riga ya su tare. Duk wani mataki da za a ɗauka na saba kyautata zumunta tsakanin wannan ƙasa baya da tasiri. Tsakaninmu da Najeriya zumunci ya zama wajibi. Ya kamata shugabanni su diba da idon rahama su kyautata zaman lafiya tsakaninmu da ci gaban hulɗa da kasuwanci tsakaninmu, saboda shine alheri.
Da za ka dai ko baya ga man fetur da Nijar ɗin ta ɗauko daga Najeriya, bayanai sun tabbatar da cewa babbar matatar mai ta ƙasar Nijar ta Soraz ita da kanta ta dage wajen samar da ƙarin man, inda yau kwanaki 3 a jere take samarwa da kamfanin dillancin mai na ƙasar ta Nijar na Sonidep da lita miliyan 2 2 a kowane yini. Sai dai duk da haka, Malam Muhammadu Gamace, shugaban ƙungiyar direbobi ta Nijar, ya ce akwai buƙatar gwamnati ta ɗauki matakan hana faruwar irin wannan matsala a nan gaba.
Gaskiya Sonidep ta ƙara ƙoƙari dan saboda ta yi oda mai da dama a zo a cika tankuna, tunda muna da tankuna da yawa yau, kamun Allah ya kawo mana sauƙin ƙare wannan matatan mai ta biyu ta jihar Dosso.
Sai dai zaka ana ci gaba da samun layukan ababen hawa a gidajen mai na birnin Yamai. Amma kuma kamfanin na Sonidep ya ce komai zai kawo ƙarshe nan zuwa ƙarshen wannan mako, domin hatta ɗaruruwan tankokin mai da ta yi oda da ƙasar Togo na gaba da isowa zuwa birnin Yamai. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai.